Maraba da shiga zango na uku a cikin marhala ta biyu a cikin yaƙi uku a cikin ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Daga jiya zuwa yau da ma gobe, to yaƙi ya sauya salo bayan da mahaukacin kare ƙarƙashin jagorancin rundunar Epstein, wadda take ƙarƙashin command ɗin Netanyahu, wanda shi kuma kare ne na tinƙahon duniya, suka yi barazanar cewa za su rushe cibiyoyi na wutar lantarki da sauran makamashi da gadoji waɗanda al'ummar ƙasar Iran ke amfani da su, wanda ƙarara saɓawa ce ga dokokin yaƙi na ƙasa da ƙasa da aka shata yin yaƙi a kansu. Ƙarara sun fito kenan yanzu suna fito na fito da dokokin yaƙi wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta shata ta tsara, kamar suna sanarwa ne cewa duniya ta sani daga yanzu fa an fita daga iko na dokoki, an shiga iko irin na namun daji, mai ƙarfi ya danne babba. Mahaukacin kare yana barazana cewa zai rushe Iran, zai mayar da Iran Stone Ages, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza daga yau ɗinnan Talata zuwa gobe zuwa jibi, idan Iran bata mashi saranda ba, idan Iraniyawa ba su sallama ba, sallama wadda har abada ba zai same ta ba. Saboda me? A gaban idanun duniya yau ga tarihi yana maimaita kanshi. Iraniyawa, al'ummar Iran gabaki ɗaya sun zama ramzin 'yanci, ramzin mutunci, ramzin adalci, ramzi na kira zuwa ga gyara, kira zuwa ga mutuntaka, kira zuwa ga addini, ramzin Imam Husaini a Karbala. Kamar yadda Trump da Netanyahu daga mayyar rundunar Epstein suka zama ramzi na zalunci, ramzi na danniya, ramzi na keta, ramzi na zubar da jini, ramzi na kaka gida, ramzin sharri, suka zama ramzi da ke wakiltar makarantar Yazidu dan Muawiya, wanda ya aikatar da aikan Karbala. Tarihi ne ke maimaita kanshi. Kowace ƙwarya tana feshi da abin da ke cikinta. Wata tana fesa turare da zama lafiya, wata kuma tana fesa ɗoyi na wari da tashin hankali da rikici. Rusa Iran ba Iran mahaukacin kare zai rusa ba, domin ya yi kaɗan ya iya rusa Iran. Zai dai rusa tattalin arzikin duniya, kuma zai rusa gadoji da cibiyoyi na lantarki da na petrochemicals da na sauran sinadarai na duk Middle East ne. Iran tana da ƙarfin mai da martani daidai da abin da aka yi mata. Da kafin wannan marhala ta zo suna faɗa ne akan tafiya al'ainu bil aini, wato in aka musu surama. To yanzu za su yi al'ainu bil ra'asi wal yadi wal rijili, in aka musu ɗaya za su yi 10. Na ɗaya kenan. Abin da yake nema ya samu ba zai samu ba. Surrender ba zai samu ba, regime change ba zai samu ba, uranium ba zai samu ba, missiles ba zai iya tarwatsa su ba. Tarwatsewar da Iran kuma yake son zai ma Iran, kafin a zo nan dama Iran ta san za a zo nan. Sun gama tsari, sun gama shiri ta ƙarƙashin mashigin Hormuz. Don haka ba Iraniyawa za a jama asara ba, al'ummun duniya, domin Iran sun riga sun yi alkawali duk asarar da aka ja musu, idan an ja musu asarar dala miliyan 1, to za su tatsi dala miliyan 100 a hannun sauran al'ummu. Idan aka ja musu asarar dala tiriliyan 1, to za su tatsi dala tiriliyan 100 a hannun al'ummun duniya. Ta ina? Ta mashigin Hormuz, wanda babu yadda za a yi, babu wata hanya da duniya za ta wadatu da wannan mashigin daga nan har ya zuwa shekara 10. Tasirin mashigin bai tsaya a mai ba, mai ƙaramin tasiri ne a wannan mashigin. Tasirin mashigin yana ƙarƙashin gas, wanda yanzu ƙarfin tattalin arzikin duniya a can ya karkata. To fiye da kashi 30 na gas ɗin duniya a wannan mashigin yake. Shi kuma gas babu wata hanya da za a iya fitar da shi in bancin wannan hanyar da ake bi ta mashigin Hormuz a daga nan har zuwa shekara 10. Tasirin wannan mashigin yana ƙarƙashin taki da ake noma da shi da ake fitarwa, da kuma sauran petrochemicals da ake fitarwa waɗanda ake sarrafa su a kamfanonin duniya gabaki ɗaya.
Don haka idan Iran ta riƙe wannan, babu wani abu da zai zama musaya daga gare shi. Don haka idan Trump ya ga dama, duk gadojin Iran ya tayar, duk cibiyoyin wutar Iran ya tayar, duka ci kamfanonin Iran ya rusa, zai iya. Amma iradar ƙasar da matsayin ƙasar da izza ƙasar da buwaye ƙasar da kafuwar ƙasar, har abada ba zai iya rusa su ba. Kuma dama ba gini ne civilization ba. Da yake wawa ne, bai san me ake nufi na madaniyat ba, bai san me ake nufi da sakafa ba, sai ya ɗauka idan ya rusa umrani ya rusa civilization. Umrani reflection ne na civilization, ba shine civilization ba. Civilization manzuma ce ta fikira da tunani da imani da al'adu da yare da dukiya da yanki da yanayi na ƙasa, ba ginin gada ko gidan wuta ko wani gini na kamfani ba. Balle kuma bayan martan da Iran za ta mayar na rushe duk gadoji da cibiyoyin waɗannan da suka aje Amerikawa, waɗanda Allah ya kira da ashaddu kufran wa nifaqan, al'arabu kenan, Larabawan ƙauye, kamar yadda Ibn Khaldun ya sifanta su. Dama an ce shi ƙasƙantacce baya barin ɗabi'a ƙasƙanci ko da an so a mai da shi mai girma da daraja. Bawa bai taɓa zama sarki. Yadda Annabi Rahama ya kira su hufatun uratun alatun ri'a asha'i, har yanzu haka suke. Ga su sun ya taɗawalu na fil bunyan, sun yi dogayen gine-gine, amma ƙwaƙwalwarsu da mugun ƙudurinsu irin ta ƙwaƙwalwar Balaraben ƙauye a Arabi, wanda bai san darajar gini da ci gaba irin na ƙasa ba, saboda bai san shi ba. Har yanzu ƙwaƙwalwarsu a haka take. To za a mai da su level ɗin da suka fi ganewa. Story buildings da ke waɗannan ƙasashen na Larabawan ƙauye da suka riƙe maƙogwaron Larabawan birni suka hana su shaƙatawa, za a rufe su. Duk abun da aka ma Iran, Iran za ta musu, saboda su suka ba da kuɗi, suka ba da muhalli, suka ingiza, suka tirsasa, suka azalzali mahaukacin kare da Netanyahu akan ya gama musu da Iran, domin su ci duniyar su da tsinke. Da yake sun yi bye bye da addini, su za su fara shan kashi, sannan Amurka, domin mashigin Hormuz, dala, kamar yadda jiya sakatariyar kuɗi ta Amurka ta faɗa cewa su suka talauta Iran, suka karanta dala a cikin Iran, wannan ya haifar da daraja kuɗin Iran ta rushe. To Iran za ta mai da bugu a wannan karan. Ya za a yi ta mai da bugu? Ta riƙe mashigin Hormuz da sai da kuɗi da sai da mai da yuan, kuɗin China, da kuma ansa toll, harajin da za su ansa a wurin nan da kuɗin China. Za su mai da bugu wanda nan take dalarsu za ta ɗaga, nan take abubuwan da suka yi asara, kuɗin su za su ɗaga, ba dala ba, abubuwan da suka yi asara za su dawo. Sharrin da aka kitsa musu na shekara 47 za su fita. Amma yaya za a yi su fita ba su faɗa jarabawa ba? Dole sai sun shiga jarabawa. To ita ce wannan jarabawa da suka shiga, kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya faɗa. Za ku yi tsammanin kawai don kun ce kun yi imani mu baku ba tare da an girgiza ku, an jarabce ku jarabawa ba? Ku tuna yadda annabawa da suka gabata, yadda aka musu. Hatta annabawan sai suka ringa cewa hatta ya kula rasula wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ke cewa inna nasrallahi qaribun. Da izinin Allah, Iran ce za ta haɗiye Amurka kamar yadda kasa ko mesa ke haɗiye ƙananan ƙwari da ƙananan dabbobi. Da izinin Allah, Iran ce za ta zama sanadiyar rushewar ikon petrodollar da kaka gida na petrodollar wanda ya riƙe makogoron tattalin arzikin duniya na shekara 50. Da izinin Allah, Iran ce za ta koya ma sauran ƙasashe raunana da ma masu ƙarfi hanyar da ake bi a ce maƙaƙƙarfa ƙasa azzaluma naƙi, baki isa ba, kuma baki isa ki tirsasa ba, kuma ba zan yi ba, kuma dole sai kin bani. Amma duk waɗannan ba za su faru ba sai Allah ya jarabta Iraniyawa da tawaya ta dukiya, da tawaya ta rayuka, da yunwa da kishi, domin daga ƙarshe su fita a matsayinsu na waɗanda suka ci jarabawa, domin su cincinci girman mas'uliya da Allah ya ɗora musu na asarar bukum an yi hulika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun. Karamar annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ice ga karara a gaban idanunmu muke gani yadda Iraniyawa suke cincirindo suna zuwa cibiyoyin da aka ce za a kai hari.
Ya isa ya nuna mutum cewa da hukumar da al'umma sun kai wata marhala ta sallama ma Allah da yadda da hukuncin Allah da sadaukarwa domin ganin addinin Allah ya tsaye, domin karamar Annabi da mu'jizarsa tabbata babba a wannan zamani na law kana dinu mu'allaqan bi surayya lana lahu rijalun min abna'il furs. Kamar yadda kuma yake cewa in suka nemi haƙƙin da yake nasu ne aka hana musu, in suka tashi suka ɗaga takobi a saman kafaɗarsu, wato suka aza ƙarfinsu suka fara yaƙi, ba za su tsaya ba sai sun miƙa tutar nan ga wani mutum daga cikin iyalan gidan Annabi. Allah ya riƙe zukatan Iraniya, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da imani da sabati da sadaukarwa, kuma ya ba su nasara akan maƙiya, ya gaggauto da wannan nasarar domin muminan duniya su yi farin ciki, musamman al'ummar Gaza da al'ummar Falastinu da ake cuta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.